To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a ko da wani lokaci muke masa lakabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana wanda ya daidai da wato 6 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Muna tare da Sarki Ɗan Isa mai ƙungiyar Sarki Ɗan Isa Foundation, da shi za mu tattauna a wannan shiri. A wannan shiri kuma shiri ne wanda yake ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. To Sarki Ɗan Isa yana da batu, yana da abin da zai faɗa a wannan shiri, kuma ya ba mu dama mu lalube shi domin mu ji ra'ayinsa, mu ji me zai faɗa a wannan shiri. A wannan shiri za ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Masu laliban mu a tashar mu ta YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu laliban mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu laliban mu a TikTok, Instagram da X wato Twitter kenan, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Za mu lalibi Sarki Ɗan Isa domin mu ji da me ya zo wannan ya shigo wannan zaure namu mai albarka. To yanzu muna lalubar Sarki Ɗan Isa mai Ɗan Isa Foundation a wannan shiri namu. Kuma na san shiri ne wanda na san jama'a za su so su ji me ra'ayin sarki. To a yanzu haka mun samu Sarki Ɗan Isa Foundation mai ƙungiyar Sarki Ɗan Isa Foundation.
Salamu alaikum.
Sarki, barkanka da rana,
Aliyu ɗan jarida, barkanka da safiya, ko in ce barka da rana, ya aiki, ya ƙoƙari.
da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, ya kaje da jama'a.
Alhamdulillah sarki. To sarki, ga ka a cikin wannan shiri namu na mu tattauna, kuma shiri ne kamar na san ba wannan ne karanka na farko cikin shigowa wannan zaure ba. Ka san ƙa'idodin shirin, shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Sarki, muna tare da kai, zan so ka gabatar da kanka domin duniya ta san da wa nake tare.
Wannan gaskiya ne. To masu sallama sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Muhammad Isa Sarki Dan Isa mai Allah daga nan garin Lagos. Ina gaida kowa, ina mukuwa da kowa barka da wannan lokaci.
To dan Isa sarki, barkanka da wannan lokaci. To sarki, me ya faɗo da kai wannan zaure namu, me kake so ka faɗa?
To ɗan jarida, kafin in ce komi, da Allah ina so mai ka'ida da kai, kai kanka tukunna, saboda adalci.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Idan mun tattauna ba za ka yanke min maganganuna ba.
Haka ƙa'ida aikin, haka ƙa'ida aikin take.
Sannan kuma na tambaye ka, kai ma abin da ka sani ka faɗa, ba kai kaɗai na karɓi tambaya na ba. To ni ma na ga abin da ke da buƙatar tambaya abin ku sai ka bani an samu, baka sani ba ka ce baka sani ba, sai mu ci gaba.
Haka ne.
Idan muka yi haka ina ga za mu mutunta juna ko?
Haka ne, gaskiya ne.
To abu na farko da yake tafa da ni, kaman gaba ga magana tana ɗan yawa yau. Allah sa lokaci ya ba mu dama. Abu na farko, akwai wani da ake ce ma Siraja Kuɗi.
Insha Allah. Na'am.
Kun ta magana da shi, kun ta magana da shi, amma ban tanka masa ba.
Haka ne.
Abin da ga ban taɓa buga masa ba, ina so ne yi masa adalci kuma maka na adalci.
Haka ne.
Wallahi tallahi ban taɓa ganin shi ba, ba mu taɓa waya da shi ba, ba mu taɓa zama dandali ɗaya da shi ba.
Haka.
Tun daga ran da na fara raka sapota har zuwa yau ban taɓa yin wannan da shi ba.
Haka ne.
Kaga inda adalci na fito kansa ne zan faɗa, sai dai shiri zan masa. To duk maganin da yake ce ta yi, to ba san shi ko ya sani a kaina ba, amma ni wallahi ban da abin da zan faɗa a kai shi.
Haka ne.
So wannan shine tare da duk abubuwan da yake cewa Allah ban tanka masa ba, so da bani da abin da zan ce a kansa. Kasan ni nakan ce in ne magana a tambaye ni hujja. To wannan in ne akan sa ni ne zan faɗa don ban da hujja, ban san shi ba wallahi, ba mu taɓa magana da shi ba, mu taɓa wani ɗaya ba, to me na sani akan yanzu zan kira akan shi.
Haka ne.
To da Allah ya yi haƙuri, ni ban san shi ba, ban san me zan faɗa akan shi ba. To amma a maganar da ya na ƙarshe, kamar ya yi wani magana wanda ya ce wai kudawa sai mun riga sun mun wando. To wannan gaskiya ya yi kuskure.
Haka.
Yawa ba abin da kudawa suka yi. Ya je tambaya in ma suna yi da ba su riga sun kawo kaina ba, ni ba su yi min ba. Da Allah ya riƙa gyara maganganunsa, da Allah da abin da bai sani ba, da Allah kai ya faɗa.
Idan kuma ya faɗa a kaina, to ya fi sani ba ni ba abin da zan masa, amma na bar shi da Allah, ba zan yafi masa ba. Wannan shine matsayana akan.
To sarki, kafin ka ci gaba, bara mu dan amsa wannan batu da kai, kila shi wanda ya magana da kuma kila kai da kake magana, kila zaka fahimci. Shi ya kawo hujjoji cewa da kana cikin wannan ƙungiya ta Kudawa, yanzu wani dalili ya sa ka fita ko an fitar da kai, wani abu makamanci irin haka. Yana ganin a batun da ya faɗa, wannan saka da aka yi a cikin wannan ƙungiyar ta Kudawa tun farko ita ce kamar gatan da yake ganin ƙungiya ta Kudawa ta yi maka.
To kafin ƙungiyar Kudawa su yi min wani gata, ko da lokacin da nake ma gidan Kudawa, shi gaskiya baya nan.
Haka.
Duk kuɗin da aka tara bai na aka tara su. Duk mashin da suke cewa an siya mashin uku aka siya, duka ba sa a gidan. Wannan shine gaskiyar magana. Ka gani da shi ba mu wani zamani guda ɗaya ba. Har da ni zai yi magana akan shi, ni dai ban sani ba. Amma shi ya sani akai na, ba damuwa ya faɗa.
Haka.
Sannan da ya ce wai su Kudawa sun min riga ko sun fito da ni, a ina suka fito da ni? Ni dai a iya sani na, a Lagos a nan ne na fi ƙwarewa wurin da kallon dambe. A nan ne mai haɗawa ta haɗa. Ba za ka yi min kallon dandali na shiga.
Haka ne.
Kuma kafin in zo gidan Kudawa ina da zallika da yawa ai. Kafin in zo gidan Kudawa. Ba a lokacin ma kamar ina ciya manya ta tsana dambe champion. To saboda haka nan kaga duk abin da yake faɗa maganganu ne wanda bai sani ba, ban da lokacin da zan mu da masa da rediyo ya haka ne ko ba haka ba ne ba, amma ni ga matsayana da shi. Sannan ya yi kuskure ko in ce ya shigo da jahilci a ciki. Me ya jahilci? Ni na san Allah ne ke daga mutum, Allah ne ke sauke shi. Amma yanzu ka kalli wani ka ce ni na daga wannan ko muka daga wannan, ya bayyana ƙararra kai kana da jahilci a kanka.
Haka.
Domin duk abin da kai ma ɗan adam, kai dai sila ne, amma dai ki ba za ka iya komai ba kanka ma, ban ka yi ma wani. Ba da maganan wancan, ni ban san shi ba.
Haka.
Kamar da ce maka akwai wani buhun alkama da ya fito ya ce wai shi mazaunin Mina ne. Shi kuma ya zo da maganganu wanda ni da shi gara ma wannan mun taɓa wanda ni da shi, duk da ba ɓangaren mu ɗaya ba. Amma na yi mamaki yadda yake zuwa yake cewa wai an ba waɗansu a Daidaita Sahu.
Alhaji Mamuda, idan misali yanzu idan ka ce buhun alkama, wasu za su ce, masu kallo za su ce kalaman sun yi tsauri, kila wasu ma ba za su fahimta me kake nufi ba.
To ai shi sa oda ma ai in ka ba da wanda ya ka aika da shi, shi yana fahimta. Ai ni yanzu babban abin da nake so shi din wanda ya faɗi waɗannan maganganun ya ji. Ya ce bai san asali na ba, dama Aliyu sai an san asalin mutum ake sa shi kallon dambe.
A ina kowa shi kowa shi ya zo da kansa.
Sai an san gidan mutum shiga gidan dambe.
Haka ne.
Sai an san sana'a kake shiga gidan dambe.
Haka ne, a'a.
To ya za a yi kai kana zaune a Mina, ni na zaune a Lagos, kace san sana'a na ta yaya? Ai ka zo Lagos ko? Kaga shi ma wannan ya nuna maka kiri kiri na maka kan tsaurin jahilcin sa a fili. Saboda kai yanzu ka san ni sarki, na san kai dan jarida. Amma ba san gidana ba, ba san gidanka ba.
Gaskiya ne.
Ba san sana'an da kake ba, ga da kai din ta sana'a kake da kila ba ita kake ba san sana'an ka ba. Ban san garin ku ba. Za ka iya zuwa Kaduna yau, Kaduna zan kai cinke cinke. Amma ba shi ba ne abin da zai sa a yi ma hukunci wai ko kai mutumin kirki ne ko mutumin kirki ba ne. In wanda ce ba mu san ba san shi ba, amma muna mu'amala da shi. Wanda ba shi da gama da shi, shi ma ba mu san gidan shi ba. Ko ba haka ba ne ba? So ana haɗuwa ne dama a haɗu a waya a rabu a wanda kuke da fahimta da shi.
Haka ne. Haka ne.
Sai ka kai ka gidan shi. Wannan kuma ka kun shiga wani ɓangare ne daban ba na ɓangaren sapota ba.
Misali sarki, kafin mu zo ga abin da ake ganin kamar irin wasu kalamai da kake ne wanda shi yake fusata su har suka fito suna irin wannan mai da martani. Bara mu ɗauko abu ɗaya na farko, shine maganar shi Sirajo Kuɗi. A cikin maganganun Sirajo Kuɗi, wanne ne wanda kake ganin magana ɗaya zuwa biyu wanda kake gani ya kamata a ce ya gyara kalamansa?
Shi gaba ɗaya ko inda da adalci bai kamata ya magana ba. Idan baka san mutum ba, bai kamata ka je kana faɗan maganan da wani ya baka labari ba. Wannan ne dalilin da yasa na ce ma idan an samu rikici gidan dambe, mai gidan dambe ya fi dacewa da yanke hukunci domin me a gaban shi aka yi. Da a ce yau mun za nan ɗaya a lokaci ɗaya da shi, duk abin da zai faɗa shikenan zan yi mai da masa raddi. In ce lokaci kaza da kaza ne ya faru ka faɗa.
Haka ne. Haka ne.
Amma yanzu labari aka bashi, ko labarin da gaske ne ko ba da gaske ba ne, ya ɗauka ya zo ya ɗora a social media.
Haka ne.
Kaga ba haka ya kamata ba.
Bara mu je kan maganar Alhaji Mamuda Mina. A maganganun Alhaji Mamuda da kuma maganganun wanda ya gabaci Alhaji Mamuda, shine Alhaji Nasiru Baushe, sun ce abin da ya fi fusata su na wannan tafiya taka shine kalaman da kake kiransu da 'yan Zamfara.
Na
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar wai kana gaya wa shugabanninsu maganganu wanda suke ba na girmamawa ba ne.
to shikenan.
Bara mu ɗauki na farko, shine maganar kalamu, wato kalamai marasa daɗi da suke ganin kana gaya wa shugabannin wannan tafiya ɓangare uku, kudu, arewa da gurmaɗa.
To ka yi haƙuri kafin mu ɗauki wannan, akwai saƙon da nake son aje.
Na'am.
Shin an tambayoyinka.
Na'am.
Ya ce wai ni na ce a kashe kuɗin gidan kudawa. Kaga wannan ya mun sharri.
Haka ne.
Saboda me? Saboda baya nan. Ni ban faɗa haka ba wallahi. Baya yiwuwa ka sa mu tara kuɗi kimanin miliyan 3 ba ɗan kaɗan. Sannan za ka ranta mun memban ka guda ɗaya kuma ka bashi kuɗin ruwa. Na ce ba adalci ba ne.
Haka ne.
Sannan mutumin da ya tara kuɗin sa kaso mashin yadda zai je a bashi a kasuwa haya purchase, ka sai mashin 700,000 ce ka maka miliyan 1, na ce shi ma ba adalci ba ne.
Haka ne.
In za a taimaka maka a baka haka nan tura ka je ka ware naka. Karshe waɗanda aka ba kuɗi su zahiri sun sani, sai na gaya musu ni ban so suka anshi kuɗin ba. Ga da su suka zo suka yi hira yanzu na da abin da zan gaya musu, domin tun kafin zo social media na riga na gaya musu ra'ayi na baranta da wannan aikin da suke aikatawa. Nace da wannan kuɗin da aka aje miliyan 3, sannan ka ce ni yanzu ka sa taro in je in kawo 50,000, baka san ina da shi ba ko ban da shi.
Haka ne.
Ta ce in hau mota in kawo kaina inda za a yi taro, sannan kuma in ɗauki mota mai da shi inda za a yi taro. Yace wannan ma ba adalci ba ne.
Haka ne.
Tun da ka ce in kawo 50,000, me yasa a miliyan 3 can ba za a ɗauki 30,000 ko 20 da ba a biya mu a cin kawo can da ke ƙungiya ta taimake ni? Ni abin da na ce kenan, amma ni ban ce a ɗauki kuɗi a kace ba, tunda Allah ta ba ta gafar Allah inda muke magana su sun sanya wani sun ta wannan miliyan 3 ba ta gabana. Da mashin ɗaya ya ɓace a cikin mashinan nan, wanda kaga duk wanda ke sana'a yasa akwai samu akwai rashi.
Haka ne.
Sai kaddara ta faɗi mashin ɗaya ɓace. Ka san cewa sai da aka tsara wannan nan bai je biya, har da riban ma ba a yafe masa ba. To wajen biyan mashin ɗin nan ne na ba da kuɗi wajen naira 260,000 aka biya wannan ƙungiyar mashin. Da Allah zaka ce wai ni yanzu na neman rigima da ƙungiyar nan ko kuwa wai na so aka ci kuɗi na ci kuɗi ne da kuɗi na ƙara ma ƙungiya. So akwai abubuwa da yawa wanda suke su ba su sani ba. Yasa ma ni ban da lokacin zan masu magana.
Haka.
Sannan mu tafi tambayar ka na uku. Da ka ce
Kalamun, wato kalamun 'yan Zamfara na farko shine kuma rashin girmama wasu shugabanninsu da su suke zargin ka da rashin yi.
To yanzu misali tsakaninka da Allah na ce maka ɗan zamfaran ka zai ɓaci?
Haka ne. A raina ba zai ɓaci ba tunda
Ka gani kenan. Kuma ai akwai wa'inda an ce ɗan zamfaran ma ko kansu ba sa kawowa. Dan sun san ba maganar su bace. Kuma ba mu taɓa ce ma wani wannan kai ne ɗan Zamfara ba.
Haka ne.
Kai ne ka ɗauka ka ba kanka.
Haka ne.
Tun da ka ba kanka ya zami da kai. Sannan kuma na faɗa musu ni fa a gidan dan banaji. Ba ni na ƙirƙirar wannan magana na ce a'a wane da wane da wane in Zamfara ba. Ni ba taɓa kama sunan ce mai ɗan Zamfara ba.
Sun ce har yanzu ka ƙi ka fassara musu, ka ƙi ka fassara musu me kake nufi.
Da cewa ce in zamfaran na Abuja. Kuma Abuja samu a nan na samu wannan hirar, na samu wannan sunan.
Eh.
To mai sa ran wani zai ɓaci dan ni na faɗa? Dan ni na wani ya fi na kowa zafi?
Sun ce ka ƙi ka fassara musu, ka ƙi ka fassara abin da kake nufi.
To abin da aka ƙirƙira ne zan fassara, ni na ƙirƙira ba, ni na ƙirƙira ba ai. Ni ma ji na yi, inda ni ya ƙirƙira ne yan fassara ai.
Eh. Eh.
Saboda yanzu ai in sun ce wai ɗan jihar Zamfara ne, ai gidan akwai ƴan Zamfara da yawa. Su man kike ƴan Zamfara ransu baya ɓaci domin sun saboda suka sa sunan ba don su suka sa ba.
Haka ne.
To me yasa za a ce dole ni ne kaɗai zan zo in yi bayani?
Sarki, akwai abu da ya fi ɗaukar hankali shine magana.
Bari a tambayar ka na biyu.
Na'am, shine rashin girmama shugabanni ɓangare ukun nan.
Sun ce wai ba na girmama shugabannin su.
Ɓangare ukun nan duka.
To Aliyu kai shaida ne ai. A je a bincika fiye da ne na farko har zuwa kusa da ta kai da ne da Adam mutuwa. Na kira su masu gidana, ina ga a gidan farko da gidan na biyu.
Haka ne.
Har kuma na ƙice su taro na. Ba wani da yake ya kalle ni. Kuma ba yadda za a yi bin girma ka in kira ka da mai gidana a cikin duniya ce rako da na tura musu. Duka na faɗa. Duk girman da nake ba su to ba sa ɗauka.
Sa ɗauka. To kasan dole ne duk mutum da ɗabi'a guda biyu. In kai masa arziki bai ɗauka ba, to wannan tsiyan ne za ka masa ya ɗauka.
Haka.
Idan kai tsiya ba ta ba, to arziki za ka bai sai ya maka amfani. To duk wani hanya na maslaha na sulhu na bi su. Amma su sun dage sun ga bayana, ni na san ba za su iya ba kuma. To amma haka da sako fara bidiyon nan, kaga sun fara fitowa, kaga dama abin da ke da buƙata shi kenan.
Sarki, akwai batu wanda shi ya fi ɗaukar hankali, shine batun da kake yawan faɗa a tattauna da kake da 'yan jarida, shine dokokin da ake sawa masu 'yan wasan nan cewa a dakatar da wane ya yi laifi su ɗau in ɗan wasa ya wasa a nan a dakatar da shi, in ɗan wasa ya yi rashin ɗa'a a nan a dakatar da shi. Su suna ganin kamar wannan gyara wasan ne, kai kuma ka ce bai kamata ma a dinga yin wannan abun ba saboda wato suna ganin kamar kana ƙara ruguza wasan ne ba ƙara gyara shi ba.
Aliyu.
Na'am.
Ka san ka yi haƙuri da Allah ba, ka san maganganu na gaskiya ne, amma dai akwai zafi, dole sai ka yi haƙuri. Tsantsar jahilci ne, ni ban faɗa haka ba. Idan da ka yi waye kafin ka answer question, za a gaya ma wai read the question carefully and answer the following question. To idan har baka fahimci tambaya ban ka ansa ma ba za ka ci ba. Abin da na ce, ni ban ce ka tsaye da ɗan wasa ba fa. Na ce in za ku tsaye da ɗan wasa, to ku ba shi kuɗin abinci.
Haka ne.
Ko hiran ba ta kan YouTube, kamar da ke muka hiran nan ba.
Haka ne, da ni muka yi firan Amina.
To ya za ka yi kuma yanzu ka zo ka ce na hana tsayewa? Dan Allah wannan hanawa ne? Dan na ce kai masa adalci. Shi da za ka tsaye ɗin shi ba mutum ba ne, shi ba za ka yi masa adalci ba.
Haka ne.
Shi ba zai kuskure ba. Yanzu akwai wani ɗan bahaushe da zai tashi girma shekara 30 40 bai taɓa yin damba ko a unguwansu ba ko faɗa da wani ba ba kama take yi ba. Wani ma za ka yi ne daga baya ka gane kai kuskure, bai kamata ya faɗa da wani ba.
Haka ne.
Wani ma da yaya da kai za su faɗa gidan saboda kuciya. To in wannan abu ya faru da wannan ɗan damban, za ka yi masa hukunci, to kai masa adalci.
Haka ne.
Ka ba shi kuɗin da zai je rayuwa na tsawon da ka tsayar da shi, ya tafi zai zauna. Amma ni ina ganin hatsarin ka tsayar da shi kan sana'ansa, ka ce je nemo kuɗi ya ba wani kan ya dawo kan sana'a, sai na ga baka yi masa adalci ba. Ni abin da na ya ake ne. Kuma ina nan a nan har yanzu ina nan a nan wurin, ban sauko ba, ina wurin.
Yanzu misali sarki, bara mu zo abin da ƙila kowa da kowa zai fahimta, shine yanzu misali a ƙaddara a ce waɗannan ƙungiya uku, waɗannan ƙungiya haɗaɗɗiyar ƙungiya ta zo ta ce, "Sarki, muna son ka zo a sulhunta." Menene da menene wanda kake ganin kai sai sun gyara ne za ka zo a yi wannan tafiyar tare da kai?
To ka gani Ali, wannan ɗaya daga cikin abin da mutane su ta sai za su fahimta har yanzu. Ni fa ba tafiya ce na ce ban yi ba. Ban fa ce ban yi ba ko can dama. Su ne suka kore ni. Sannan bayan sun kore ni, ban musu ban taɓa kai masa hari ba, ko ta koyi ko ta fili. Na rantse musu mun waɗanda ne ba dan mutuncin kowa ba. Akwai bidiyo nan ma wanda ma da ke. Akwai mawuyin mu na kuda wanda abin da na fara sa doka da aka sa cikin dalilin doka ba cin mutuncin kowa, ina nan bidiyon na nan. Kaga kenan ni ban ɗauke su da wani manufa ba. Saboda ba ce ga abin da za ku yi ba tare in je ku a'a, ban ba su doka ba ko can dama. Ko da ke jin maganan kuɗi da aka ce in kawo 10,000, ce a'a, to ni ba zan zo ba, abin ya mun nauyi, ban da shi. To laifi na yi?
Haka ne.
Tun da na san nawa nake samu, nawa na zan iya kashewa. Kaga ba za ka wanda layin nan ba.
Haka.
Saboda ni ko can dama can ban ba su wani ka'ida ba na mu zo mu sulhu. Su ne dai suke ta bibiya na, su ce ma mai gidan dambe kai an shi sarki, su ce ma dan dambe in yayi tafiya na ba su da shi, ba su babu shi, su ce ma mai wanda ke dalila su kore shi a dandalin su. Amma ni ban musu kore ba har yanzu.
To
To dan Allah ni nake neman sulhu ko su ne suke neman sulhu ni ko su suke neman rigima? Sannan har da ake wannan rikicin ba har yanzu baka taba jin wani mutum ɗaya zuwa ce ga gudun billah abin da ne aka kore ni ba. Duk wanda za ka yi da shi ka ce mai sarki ya yi ka kore shi. Kuma suna magana Aliyu Jari, Aliyu Jari shi kawai gidan kudawa ba. Inda a ce wanda ya riga zuwa zalli ake duba da Aliyu mai gida ne a cikin dandalin kudawa, saboda shi ne ya kawo ni. To shi an fara koren shi kafin a kore ni. Da Allah bai da dama ya zo ku da ra'ayinsa shi ma.
Wai suna ganin kamar irin waɗannan masu fira ana ganin wai suna zargin kamar kai kake turo su.
To ni hasali ma ana hana za su bari ni ne da in gida domin na san abin da su ba su sani ba. Saboda in suke fira za su faɗi iya abin da suka sani ne, kuma duk Yake wannan magana, duk wanda ya yi fira kan sarki yake fira, ba kan kowa yake ba. Duk gidan su kai na suke, to waye ba za an samu inda adalci ni?
Haka ne. Misali sarki, Wannan batu dai za mu iya cewa yawanci ana buƙatar a ga wannan tafiya ta zama ɗaya, an sulhunta, ya zama kun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
To ya zan aiki wani? Ai ba ta zama ba.
Sarki, shi ne na tambaye ka yanzu, idan mutanen nan suka zo suka ce yau sarki ka zo mu ci gaba da tafiya, za ka zo ku ci gaba da tafiyan ko kuma sai sun gyara wasu kurakurai da kake ganin a matsayinka kurakurai ne?
A'a, tafiyar su suna yi kan daidai da ra'ayinsu, amma ni ba mata wannan fahimtar ba. Fahimta ce ni in ce wai dan dambe nawa ne kawai, ko in dan dambe ya je wani wuri ba ni ba shi, ban da wannan fahimtar.
Haka ne.
Sannan ban da fahimta idan ina haɗa da mai gidan wasa in je in kwaso 'yan dambe in kai su wani gida.
Eh.
Da haka mana ai garin mu da gidan dambe na ko ka ga ban da wannan fahimta. Nan ban da fahimtan in dinga tara, a dinga tara kuɗi wajen shekaru masu yawa, ba za ka iya taɓa kwandala a wannan kuɗin ba, saboda wani mutum ɗaya na kirarin wannan kuɗin nashi ne yake tarawa. Ban da wannan fahimtan.
To baka ganin kila kuɗin ana tarawa ne idan kila wani larura ya same ka ko kuma in Allah ya maka rasuwa a taimaki iyalinka?
A'a, idan aka yi rasuwa yanzu za a kira mobina su kawo wani sabon kuɗi a haɗa kai ma wancan mamacin. In wani ma ya ƙara rasuwa haka ne. Amma dai shi wannan kuɗin da nake gaya maka, har na bar wannan gidan ba taɓa taɓa shi ba, ba taɓa ɗaukan 1,000 daga cikin shi ba ake wani abu da shi.
Haka.
To akan shi nake magana. Idan ka ga an ɗauki wannan kuɗin an taɓa, to za a ba da shi kan kuɗin ruwa ne. Ko za a sai mashin 100,000 misali, a ce maka je kawo 150,000. Ban kuma ya ɓace sai ka biya 150,000, ba 100,000 za ka biya ba. Na ce wannan tafiyar ni ba daidai ba ne a gurina.
Ko da kana cikin ƙungiyar?
Kuma duk da wa'innan abubuwan ina zuwa, ina zuwa. Duk da wannan abubuwan ba su sa na bar gidan ba. Saboda fahimta na ne wannan, ba fahimtar su ba. Amma inda suka yi kuskure shine su ɗauki waya kan na yi tambaya su ce da na a gidansu. Ni kuma na sani ne ni gudunmawar da na ba su a gidan gidan kuda wanda yake a ɓoye ba wanda ya sani sai memba. Na wuce su ɗauki waya su ce da haka kawai ba masu laifin komi ba. Sai na tafi kawai na tafiya ta. To wai kuma kan me zan tafi? Sai dai in tsaya in zo in kira su in ba su haƙuri. To in na ba da haƙuri me za su bani?
To baka ganin Alhaji sarki maybe suna son zaman ka a cikin ƙungiyar ne?
Sai su cire ni. Sannan da sun cire din da sun yi da da suke ba su yi ba daidai ba tun farko da abin da ke haka ba yi. Bari in baka misali. Sarkin Leman, sarkin Kano, lokacin da abin ke faruwa kamar Allah na masa a mafalki. Ya ce a zo a tsayar da wannan abin. Ba su kalle shi ba. Su sun ɗauka cewa za ka sani ba na magana.
Haka.
Ina ga in ba kai ba kafin in bar wannan dandalin ban taɓa magana a social media ba.
Haka ne.
Ni kai ɗin ma a mun zo Maraban Nyanya da shi ciyaman garkuwa ne masa ne magana an ka tuna ba.
Haka ne.
In ba shi ba ba wanda ya taɓa gina social media, kuma ko na mashi ni koyewa nake, ba na zuwa wani guri. Saboda ban da buƙata a sannan an sani me za a yi mun.
Haka ne.
Sai suka ɗauka to ni ma ban da za su iya mun duk abin da suke makuwa na ga a'a shiru shiru ba tsaro ba ne gudun magana ne ta kuma biyayya, kamar yadda na faɗa a bidiyoyin baya ina masu biyayya. To duka sun ɗauka ba sa so da Allah ke so in masu dan jarida ka bani shawara.
Wannan abun sarki ana ganin wato an kai ruwa rana da yawa. A kai a matsayinka a matsayinka na wanda ana ganin kamar kai ne jigon wannan tafiya ta Sarki Dan Isa Foundation.
Ana ma kan kaiwa.
Ya kake, wani hanya kake ga za a bi a daidaita tsakani?
A'a. Wato ka gane, a dawo kan gaskiya. Duk sanda ne magana ina ikirari ba yanzu ba ka bibiyo na waya.
Haka.
In ka kawo mun hujja ba ra'ayinka ba cewa ina kuskure, zan dawo zan je maganganu na. Ka fahimta?
Haka ne.
Amma bai yiwuwa kai da ra'ayinka ni da ra'ayina, in ra'ayina bai zo yana ka baka ce dole na fanna wa ɗauki, a'a ba na ɗaukan yi da wannan ba. Zan ɗaukan wannan.
Haka ne.
Sannan akwai wanda ya magana Aliyu ya ce wai in ana so a yi foundation a je gidan marayu mana. Kaga shi ma wannan jahilci ya nuna. Dan Allah gidan marayu kake ma foundation?
Akwai wurare daban da duk marasa duk mai mara ƙarfi ana masa ana taimakon sa.
Maraya kai ake taimaka mawa. Ko da an ce taimaka wa maraya fi lada. To kaga wanda zai ce maka wanda ake foundation ga gidan marayu kaga shi ma bai ma san me yake yi ba. Sannan wannan sharaɗin foundation shine ba cin mutuncin kowa kowaye, a jiya ɗauko lokacin a jiya duba yana nan a rubuce. To me yasa wani zai ce dole dole shi ke an yi faɗa da shi akan me?
Tun da ka kasa kawo abin da aka maka kuɗin guli ƙwaya ɗaya, ni in fito in ba da haƙuri akan abin da na aikata na wancan laifin ba wanda ya kwasanta wannan abubuwan, to za a samu sulhu. Da zuwa aka ce sarki yau ka zagi ciyaman ɗin mu bai da shi ba, kuma na san na yi, wallahi zan kira ka in ce to Ali zan ba da maciyaman haƙuri.
Haka ne.
Na zage shi kuma sun cire ni, kuma an yi doka, kuma doka ta kai na ji na ba wa ciyaman haƙuri, kada na ba wa ciyaman haƙuri ba abin da daga cikina.
Sarki, akwai maganganunka wanda suke ganin suna tsauri da yawa, shine maganganun da kake yi musamman tattauna da aka yi da kai ta kwanan nan, wanda kuka tattauna tare da shi ciyaman na Gurmaɗa Alhaji ya kashi Ankari, wanda kaman kana kiran wasu shugaban da cewa 'yan gidan solo ne ko wanda karo suke yaga musu riga. Suna ganin irin wani maganganun kamar wai sun yi tsauri da yawa, sarki.
A'a, wa'inda ne a baya masu daɗi, akwai wanda ya gode. Na yi masu taushi ai kamar buredi, ba wanda ya kula. Saboda dama na ga ma tsarin sa'in da ka bai tsaro guda biyu ne, ka bashi na sanyi ɗaya biyu bai ɗauka ba, ka bashi na zafi. Sannan ni kuma ban ce ma kowa ɗan gidan solo ba, ni fa tambayar sa na yi. Ya ce wai in biyayya, na ce to wa zama biyayya? Ɗan gidan solo ko ɗan gidan drama ko ɗan gidan gala? Tambaya ne. To me yasa wani ya ɗauka ya ɗauka ya sa maka shi ko wanda ake yaga mu riga bakin titi? Kaga sai tambaye ni waye, sai in ce masa wane ne. Kaga sai ya ce na ci mutunci mai gidan shi. To in mai gidansa baya zuwa misali, me yasa nace da mai gidansa nake yi?
Haka ne.
In ya kira sunan wani? Na kira ka na kira?
Haka.
Haka ne ma tambaya na yi waye yake son mu biyayya wa? Bai faɗa ba, ni ban faɗa ba. To me yasa yanzu za a zuwa ce da wani nake yi? Wani kenan yana yi?
Haka ne.
Yanzu misali wanda ya ce maka yana so ya kawo gyara a harkar dambe, shi ne zai je kama mai gidan dambe ya kai shi kotu ce ba shi da miliyan 40 ne, ba ya biyan miliyan 40. 45 kai. Ni na je na biya ɗin kai dai kasa da ke kawo ɗan dambe, ina ba shi kuɗin mota zai zo. Sai na ba shi kuɗin ɗaki, na ba shi kuɗin jinga.
Haka ne.
Sai ka zo ka kwashe mun yan dambe, na kama ka nace to ka dawo mun da kuɗi na, ka ɗauki yan dambe, ka dawo mun da kuɗi na, ka ɗauki yan damben ka. Dan Allah a babin adalci akwai ne kamata ya bi wani wani abu.
Wai ana ganin kamar kila wai mai gidan damben kila ko ya musu rashin da'a ne su wanda suke ganin su ne shugabanni din, kana ganin ba su alakanta abin da haka?
To rashin da'a nan ne ba gidan damben shi ba ne kuma ya biya yan dambe? Yan damben na ba na kowa ba ne ba. Shi abin da kera kenan ba na kowa ba ne. Na kowa da kowa ne, ba mutum zai yi ko da yan dambe. Duk ƙoƙarin ka a harkar dambe ka cika da yara guda 10 wanda za ka iya rikewa. Ki cika da yan dambe 12 ka ce kuje ka musu wahala, sai bigin dambe ke yin wannan. Shi kan zai jama gurma da jamus har da yaran ma da baya tashe. Ke da mace wanda kike tashe ne zaka je ka taimaka mawa. Sai kuma yanzu ka ɗaukar mai jarinsa sai ya riƙe kai ce ka bani jari na. Yace to ɗauki kayan ka ga kuɗi na. Dan Allah ba magana ya kare ba.
Haka ne.
Wai kuma a je a kai ka kotu a ce wai za ka biya naira miliyan 40 45 kamar an samu ɗan kidnapping.
Sarki.
Saboda Allah wannan dan Allah irin wannan abin da ba shi ne suka sa aka tsane ne suka ce wani abu ne. Dan na ce wannan abu ba daidai ba ne, a'a in dai an ko daidai ne ko ba daidai ba ne dole in sa kafa. Ni kuma gaskiya ba gida na kenan ba. Kun da wannan wallahi fahimta.
Sarki yanzu misali ana ganin kamar wannan buɗe foundation ɗinka dai shi ya fi kawo cece kuce ɗin nan. Yanzu a kaddara yanzu sai waɗannan gamayyar ƙungiyoyi su zo su ce to yanzu sarki abin da ya faru ya faru, a yafe wa juna.
Shi ne mana.
Mai laifi ya ɗau laifinsa, marar laifi ya ɗau rashin laifinsa. Kana ga za ka rufe wannan foundation ya zama kun zo kun ƙara haɗewa, ko kuma dai foundation ya riga tafi kenan?
To shi kenan ka san ka mara wannan tambaye ka za in ka tambaye ni zan tambaye ka.
Eh, amma ka bani amsa tukunna kafin ka tambaye ni.
To gaskiya foundation ba zai rubu ba.
Eh.
Ba wani mutum a duniyan nan wanda zai sa ƙarfi ya sa rufe foundation, babu shi. Sai dai hukuma in ta bi ka'idoji ta ga an buɗe shi ba bisa ka'ida ba ko an aikata wasu miyagun laifuka a kan shi, ta da iko da shawara wani mutum individual ba ko ra'ayinsa.
Haka ne.
Sannan ka sani foundation bai ce a buɗe ba ba. Ban san an buɗe ba sai da aka buɗe aka sa mutane sannan aka sa ni.
Haka.
Kuma abin da na fara faɗa musu na ce wallahi da mun da ba za ku buɗe ba. Saboda ba abin da zai ƙara mu. Ni ba shugabanci nake so ba.
Na zo na maida ma gidan kuda wannan bayanin. Sai suka ce to wai me yasa ba zan sa a je a rufe ba? Na ce to ni kuma da suka mun karamci suka buɗe foundation da ra'ayinsu da sunana, kawai je waɗanda suka irin ce a rufe.
Haka ne.
Wannan shine asalin rigimar mu. Abin da za ka sun faɗa na ra'ayin Allah Aliyu ba gaskiya ba ne. To tun daga nan sai aka sa ni a faifai. Aliyu na zuwa bai je ajin yan mage ba, kawai aka ce to an kore shi. Kan bai je ajo ba, na ce to dama kai da nake ka je ajo mutum ɗan dambe kayan ka zauna a dandali.
Haka ne.
Sannan sai na ce akan me ni ma ka saka tura ni. Sannan kuma yanzu na zai gaya mu kuma ni in je in kulle to wanda ke cikin ce musu ne kuma. Saboda haka ita gaskiya ƙwaya ɗaya ne, ba abin da ya haɗa foundation da danka.
Ana ganin kaman kana ɗauki ɗaiɗai sarki, ana ganin kaman kana ɗauki ɗaiɗai cikin tafiyan nan, ka ɗauka yau ka ɗauka can, gobe ka ɗauka can, gobe ka ɗauko can a cikin wannan tafiyar. Ana ganin kamar haka ɗin zai sa ya zama Eh.
Bari in gaya maka wani abu. Kana ji na? Suna jin tsoro ne. Duk abin da ya kawo su ga wani da ba su jin tsoro ko da wallahi foundation bai ɗauka ba, da su ka ɗauka shi ba da kansu. Da sun yi banza da ni ba inda zai je. Ka san shi mutumin Najeriya abin da ka hana shi nan ko to shi ne zai yi. Saboda ya yi shiga me za ka yi.
Haka.
Kusan su ne suke kan yayin da suke kusa ka mutane suna zuwa suna shiga. Shiga sun shiga ɗin me za ka yi musu.
Haka.
Amma da sun yi shiru da foundation da ke inda ke ba. Sannan kuma ka ɗaukar wannan ɗauka. Su ne suke cewa to tun da ka je foundation yanzu kai mun kore ka. To lalaci kuma sai in kore shi. Ba kore shi ba, shi ne adalci ai.
Haka.
Tunda zuwansa da ya wuri na saka kore shi ne ma na kore shi ya koma.
To a taƙaice sarki,
Sannan magana kusa a jawabi na kusa da ƙarshe.
sarki, a taƙaice na san wannan tattauna tamu lokaci na ɗan hararan mu. Eh, na san a wannan tattaunawa kila ko wani abin da kake so ka faɗa wanda kila ba mu tattauna da ba mu yi magana sa a cikin wannan tattaunawar ba.
Na'am. Eh.
Ina so duniya ta san me kake so ka faɗa.
To shikenan Aliyu, na gode. Akwai wanda ya magana shi ma ya ce ina saka hannuna a abin da baya da kyau. Saboda na ce ni a nawa ra'ayin ban so in shekara 60 ko wuce 60 na zuwa gidan dambe, har gobe ina kan wannan ra'ayi na faɗa. In dai zan kai shekara 60 ina zuwa gidan dambe, to kada Allah ya kai ni wannan shekarun. Ba kuma na ce dan ba haramun ba ne ba, ai wataƙila kai kayi wasa da ƙasa. Za ka iya yanzu?
A ina?
Idan kai yanzu kada za ka baka da lafiya ai.
Haka ne.
Za ka yi zuwa gundun ruwa ka je wanka rafi, za ka je yanzu?
A ina?
To dan ka ce ke yanzu kafin ka je rafi wanka sai a ce shi kenan wanka rafi ka haramta shi. Kaga shi ma wannan jahilci ne. Abin da nake nufi a nan shine ita wasa da wasan gargajiya da kowane irin wasa lokaci gare shi. Idan lokacin ka ya wuce to ka haƙura. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da zan samu wasu riƙe foundation gangan gan kulkin bace ba a shirki ba yana kwata kwata. Na gida na kenan, ra'ayi na kenan. A ce ga shi ka cika shekara 40 cif cif ba na ma zuwa gidan dambe, ya yi ma alkhairi. Ko shekara 40 ko 35 ka na zuwa gidan solo, na ji kamar shi fa alkhairi. Da a ce wai yanzu na shekara 60 ko 65 ɗin ko ma 70 kuma na zuwa gidan wasa, ba laifi ba ne ba.
Haka ne.
Amma ina ke ganin ba abin da nake da wani shekarun nan bai a wannan a daidai wannan lokacin. To wannan shine abin da nake da. Amma wani ya ce ka ci kira shekara 60 ba kuma ya cika mutane. To wanda kake taimakawa ba yaran ba ne, su kansu yan damban ba suna jinawa ba. Yanzu ba ga horo ba yana damben. Ya sani filo ba gashi ba, eh damban bana bai damba to a lokaci ya wuce.
Haka ne.
To in sai zai damban yanzu bai za a samu ba kunya ba. To wannan suna da kusan kasan taron guri ne da kare, wani ba islamiyya, wani ba boko, wani ga ƙauyenci, ga abubuwa da yawa. Kawai mutum sai zo bai fahimci abu ba, kawai ya zo ya buɗe baki ta magana. Saboda haka Aliyu su ya haƙuri, a mu ba mu da kowa, amma matsayin mu ka taɓa mu sai mun taɓa ka. Kuma ni ba zan tura kowa ba, ni ɗin nan ni din ne, ni kaɗai ne. Sun ce ma ran tara za a ɗauke ni, na ce ni ɗin biskin ne da za a zo kai a zo a ɗauke shi, za a ɗauke ni, ina jira zan je kuma ba za kuma ba wanda ita kuma yana zuwa taro. Wai za a zo a ɗauke ni, na ce ni biskin ne za a zo a ɗauke ni ko a'a yin wani madara ne.
Haka ne.
Zo da haka nan mu babu gudu babu ja da baya.
Eh, akwai zargin akwai zargin da ake maka, akwai zargin da ake wannan foundation ɗinka ɗin nan sarki shine wai rashin Rashin rijista.
Su yi harkar su, su yi harkar mu, su yi a wurin mu ba wurin ba ruwan kowa da kowa. Wannan shine adalci ba. Na'am.
Akwai zargin da ake wa wannan foundation ɗinka cewa har yanzu baka kawo takarda ko ta biredi ka ce ita ce kai rijistan wannan foundation ɗin naka ba.
To yanzu duk wani ke da sun kawo nasu rijistan ne? Kai tsakaninka da Allah, da nawa da nawa ka taɓa gani?
A ba wanda aka
Sannan shi wanda ya tambaye ni dan ai shi bai sai tambaye ni ba. Amma na ga Aliyu Gari ya sa a Kaduna masoya damben gargajiya. Ya je ya duba zai gani. Zai ga abin da ya sauka da foundation. Yana can shi ma ya postin mutum ne ba da ba zan bar shi postin ba, saboda mai shi bai sai sa in kawo abin da ban yi ne kawo ba. Saboda ba da shi ne ba.
Haka ne.
Kuma sun da yawa wanda ba su da CAC. Kuma CAC lokaci yake ɗauka ai.
Haka ne.
Yau kuma ni yanzu nan ba wai shi ba, wani ke ƙalubale ban shakkan kowane mutum a Najeriya, ko ɗan sanda ko EFCC ko wani ya zo ya kalubalance ni akan ba komai na rayuwar duniya. Komai na gaya maka, ko NDLEA, kowa ya zo ya kalubalance ni.
Haka ne.
Amma ka fito da rai kake kwana. Wani ga wai ki tambaye ka zai ka duba. Amma shi wanda ke tambaya wai ba a yi rijista ba, na ruwan shi. Yanzu dandalin da misali inda na ga Aliyu da ya suka a Kaduna masoya damben gargajiya. Shi ga dole shi da rijista ne shi. Me yasa to bai ce tura nasu ba kafin ya tura na wani?
Haka ne.
To da haka nan wannan duka hasada ne da alamu ruwa ya kare mu dan kada. Mu mu taɓa zama kalubalanci kan wani abu ba kan harkar su. Ba mu ce ma ina dandalin gargajiya ba ruwanmu da kai ba, ko ka fita wancan ko kai ba ruwanmu da su. To ya kamata su ma su yi mana adalci, su fita harkar mu, su nasu ni namu, tunda duka mu 'yan Najeriya ne.
Haka ne.
Amma ban san abin da za a ce wai dole sai wani ya gwamnati gudan na wani. Dukkan mu 'yan ƙasa.
Sarki, lokaci na hararan mu. Na san ƙila wannan bayanin naka zai dan gamsar da mutane ga waɗanda suke sauraron mu.
To Aliyu, ai kowa zai gamsu ya da iya basiransa da iya hankalinsa. Ka san ta faɗa abu na gaskiya ko a'a, za ka koya ma yara ma karatu a aji, sai a jarabawa lokaci guda wani ya wuce wani. To kowa na da fahimta da gwargwaron kwakwalwar da Allah ya bashi. Wanda ba zai fahimta ba, ko me za ka yi masa, ko za ka dangwala hannunsa ne abin gaskiya ba sai ce bai gani ba.
Haka ne.
Kawai ka wanda zai fahimta ya fahimta, da bai fahimta ba ya rage na ci, kuma muna idan mu san da wani ba ne.
To sarki, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
To Aliyu, na gode, Allah
Idan kuma wani lokaci ya sake ba mu dama.
Kira da zamu na ƙarshe shi duk wanda ya zo neman hira ka bashi dama, kai dan jarida ne na kowa ne. Idan mutum ya zagi uwata da ubana ka sake ta. Idan ina da ansa zan kira ka ka maida, in ban da ansa kuma zan yi shiru kamar ban ji ba.
To sarki, muna godiya da lokacin da ka ba mu.
Ina maka fata alheri,
Wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka don mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallon mu da sauraron mu, ga masu lalubar mu a wannan tattaunawa domin kallon irin waɗannan shirye-shirye da kuma kallon wasannin gargajiya. Za ku lalube mu a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka ga masu laluban mu a wato Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a shafin mu na Instagram, TikTok da kuma X wato Twitter kenan. Shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun in waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Kamar kullum, kamar yadda ku sani da sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.